Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar kullum muna ta ƙoƙarin bincike-bincike domin nema wa mutane hanyoyi masu sauƙi na ɓangaren magungunan gargajiya. Insha Allahu a yau bayanin da na zo da shi wani bincike ne muka yo a kan wata itaciya wacce ake kira da suna ɗunɗu. Babu shakka iccen ɗunɗu wata itaciya ce wacce mafi yawanta ba ta yin tsayi ta kai girman bishiya, ma'ana ba ta yin babbar bishiya, mafi yawanta ta fi kasancewa wato kamar tushiya. Ita ta fi ƙarfin ciyawa domin ba ciyawa ba ce ba, amma kuma ana iya kiranta icce, sai dai kuma ba ta yin babbar bishiya. Sannan ɗunɗu tana yin ƙaya a jikinta. Ba shakka wannan ɗunɗu tana da manya-manyan amfanunnuka da fa'idodi da take da shi ga lafiyar ɗan adam. Yanda ake amfani da ƙayar ɗunɗu domin magance matsalolin mara, za a nemi saiwar ɗunɗu, iya saiwar kawai za a samo ta, sai a kankare bayan ta. Ma'ana idan aka samu saiwar ɗunɗu, za a wanke duk dattin da yake jikinta tare da ƙasa. In aka wanke, sai a zo sai a kankare ɓawon, zai zama kamar sassaƙi kenan, amma sabida ba shi da kauri ba sassaƙi ba ne ba, tunda ba sassaƙo shi ake ba, sai dai idan za a iya ɓarewa a ɓare shi, idan ba za a iya ɓarewa ba sai a sa wuƙa a kankare. To wannan shi ne abin da ake amfani da shi. Za a shanya shi ya bushe, in ya bushe sai a nemi kanumfari a haɗa su a daka waje ɗaya. Idan suka yi laushi sai a riƙa sha da shayi ko da ruwan zafi, kai har a zuma ma ana iya kwaɓawa a sha. Wannan magani yana da tasiri domin kawar da matsalolin mara tun daga ɓangaren maza har ɓangaren mata. Idan aka ce matsalolin mara, sun haɗa da idan mata ne, abin da ya shafi wato rikicewar al'ada, ciwon mara a yayin wato haila da makamantan haka, ko kuma yawan zubewar ciki. Wannan ana iya kiransu matsalolin mara. Shi kuma namiji zai iya yiwuwa ya haddasa masa tsinkewar maniyyi ko ya haddasa masa rashin kuzari, rashin sha'awa da makamantan haka, shi ma duk matsalolin mara ne. To ana amfani da wannan wato saiwar ɗunɗu domin kawar da wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda na yi sanarwa a cikin wannan shafi kwanakin baya cewar layin wayata wanda aka fi sani na da shi ya ɓata. Alhamdulillahi an samu an dawo da shi. Sabida haka duk wanda suke tambaya ko neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa ta ta wannan layi kamar yadda aka saba. Haka kuma sabon layin da na saka shi ma zan ci gaba da amfani da shi in Allah ya so ya yarda. Allah ya ƙara tsare mu daga dukkanin abin da ya zamanto abin ƙi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.